Taɓarɓarewar tsaro matsala ce da ke addabar ɓangarori da dama na jihar Katsina, wadda har kullum abin yake ƙara ta'azzara. A yayin wani taro na manema labarai da jam'iyyar Social Democratic Party, wato SDP, ta shirya a ranar Lahadi 7 ga watan Agustan 2022, sakataren jam'iyyar Malam Mustapha Kurfi ya yi tsokaci game da hare-haren 'yan bindiga da ke ci masu tuwo a ƙwarya a faɗin jihar.
Muna da dokoki kan banditry, wa aka taɓa hukunta? Iyaka tambayi kenan. Abu zai baka mamaki, radda na zo garin nan da daren shigo garin nan, na sha round ɗin nan, na biyo round na Shinkafi za ni gida, sai na ga checkpoint gab da magarba, na ga checkpoint ɗin 'yan sanda. Na je wannan checkpoint, muka gaisa, na wuce. Na yi mamaki na ga checkpoint, na ji daɗi. Amma sai muka fito meeting na siyasa ƙarfe 11, muka koma gida ba kowa. Sai a ce an gamsu tsakani da Allah? Kuma wato mu dawo cikin hankalinmu, jama'a, mu lura da kyau. Tun da aka fara siyasan nan, ku dibi inda sun ci gaba, ba wani abu da ke ci gaba dukkan su. Wallahi in za mu yi maka mu adalci, ka ɗauki ilimin mu, ka ɗauki rate na cin WAEC ɗin mu, ka ɗauki retention na enrollment ɗin makarantar mu, ka dibi duk inda na ci gaba, komi baya ke ci. Yanzu zaka je Sokoto, sai ka je Huntuwa, ba ka ibin Jibiya, ba ka ibin Sheme, kuma sai mu ce mun gamsu. Wa aka hukunta? Sai ma ka ji an cewa an yi kuskure an saki buta. Wace irin jiha ce wannan, ko wace irin ƙasa ce muke ciki? Kuma wallahi ba komi ba ne ba, kawai mun saki harkokin wannan siyasa mutanen da bai kamata su jagorance su ba. Me nake ni wai ba shugabannin ba, a'a, ya ake evolution na leadership da shine tambayi. Kuma ina ganin dukkan mu muna da haƙƙi, ko ni mai aikin development work ne, ko ni ɗan jarida ne, muna da haƙƙi wallahi wurin gyara wannan process din.
Mustapha Kurfi ya kuma bayyana samar da shugabanci na gari a matsayin sanadiyar shigarsa cikin harkokin siyasa.
Wannan wa'azin shine aka yi mai shiga kunne na, aka ce irin ku da kuke ganin ba daidai ba kuma kun ki shigowa harkar siyasa, ku ne ke da wannan laifi. Ku da kuke da dama kuke hango abubuwan nan, ba ku zuwa ku ba da gudunmuwa, kuna da alhaki cikin jinanan da ake zubda. Ni wani abin shi ya taɓa na gaske, na zo na shiga harkar siyasa.
A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar SDP ta jihar Katsina, Alhaji Bello Adamu Safana, ya bayyana tsaron rayukan jama'a a matsayin ɗaya daga cikin haƙƙoƙin da suka rataya a kan masu riƙe da madafun iko.
In dai aka ce gwamnati, to za ta ansa abu guda. In dai ita ce gwamnati, dole ta ba mutane tsaro, ta kare musu rayukansu da mutuncinsu da na sauran zuri'arsu da kowa da kowa. Ka fahimce ni? To da an rasa wannan, ya kaga magana ta gwamnati kamar bata. To yanzu in ka lura, mafi yawa masu samun tsaron nan ai sai masu halin shi. Yanzu tsaro biya kake yi, saboda muddin ɗan adam ya zama na zuciyar shi ba wai abun da ke gaban shi ya sa ba, wani abu daban, musamman kuɗi, duniya, to da wuya ba ka kariya, da wuya ba ka tsaro, tunda abubuwa na faruwa ba a iya kare su. Su kuma gwamnati suna cewa suna bakin iya ƙoƙarin su. Shin idan 'yan sandan nan ne ko sojojin nan suka yi kaɗan, shin a ƙara su mana, a recruiting additional 'yan sanda ko jami'an tsaro, ko kuma in intelligence officers ne, misali DSS ko counter intelligence misali, yana ai recruiting additional staff mana, ai ayyukan nan yadda ya kamata. Ai babban al'amari na ta yadda al'umma tsaro.
Haka zalika, Bello Safana ya kuma bayyana tabbatar da gaskiya da riƙon amana a matsayin abin da ya sa suka farfado da martabar jam'iyyar SDP a jihar Katsina.
Mu tahiyar mu ta gaskiya ce, ba yaudara, ba wasu kwana-kwana, kuma ba a tunanin wani yaron wani ne ko wani yana neman kuɗin wani, duk babu wannan. Gaskiya muke so ta halinta domin mutane su samu natsuwa, kowa ya tsaya matsayin shi, kuma al'ummar Najeriya a samu maslaha game da matsaloli da suka gallabe mu, ɓangaren tattalin arziki ne, musamman ɓangaren tsaro. Kuma idan ba wani abu ya faru ba cikin ikon Allah, to gaskiya abubuwan ne kun ga dai ƙara taɓarɓarewa suke.
Shi kuwa malamin addinin Islama wanda alkali ne a kotun sasanci ta jihar Katsina, Sheikh Barista Ibrahim Sabi'u Jibiya, nasiha ya yi tare da jan hankalin 'yan bindiga a kan su ji tsoron Allah.
Su kuma 'yan ta'addan nan, ba mamaki yanzu haka nan akwai wakilinsu. Su wallahi ka gaya musu, wallahi za su mutu. Su gama kashe mutanen nan duka, su ma za su mutu. Abin ma takaici, kila mutum ya mutu wulakanci. Saboda haka mutum ya mutu wulakanci kuma a haɗu gaban Allah. Saboda haka in suna ganin suna da bindiga, Suna da ƙwaya su sha su yi abin da suke so. To muna da gaya musu, mahi yawan su musulmi ne, 'ya'yan musulmi. Abin nan da suke ba zai ta yi a banza ba, za su yi nadama shi. Su ji tsoron Allah. Ka gaya musu su ji tsoron Allah. Mu wa'azi kowa za mu gaya mashi. Idan ba sa jin tsoron gwamnati, su ji tsoron Allah. Da su da gwamnatin duka za su bayyana gaban Ubangiji.
Sheikh Jibiya ya kuma yi kira zuwa ga takwarorinsa malamai da almajirai akan su himmatu wajen yin addu'o'in neman zaman lafiya a Najeriya.
‘Yan uwana almajirai nake wannan magana da su. Almajirai, ku ji tsoron Allah. Ga gobara tana ci, an ce ku ja mutane a ɗebo ruwa a kashe, kun ƙiya. Almajirai, ku ji tsoron Allah. An sa ku gaba kuna sallah, an ce ku yi addu'a, a roƙi Allah, a roƙi Allah sauƙi. Allah ne ya ce a roƙe shi, amma almajirai ‘yan uwa sun ƙiya. Su ji tsoron Allah, kada musibar nan ta faɗa kan wani ya ce a yi addu'a. Ku kuma sauran ‘yan uwa mabiya, idan limamin ku bayan addu'a, ku tambaye shi, "Malam, yasa baka addu'an nan? Ga bala'i nan, ‘yan uwanmu suna daji tsare, ana bugun su, ana wulaƙanta su, ana kashe wasu, an ce mu yi addu'a, amma malam, me yasa ba mu yin addu'an nan? Ko muna nihin mun ƙyale Allah ya dai sa wanda muke so, in yana so ya mamu, in ba so ya ƙyale mu?"
Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya a Najeriya.